Aha Edutainment.
Aha Edutainment.
Gabatar muku da.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi wa ala alihi wa ashabihi wa man ihtada. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ina fatan Allah Ubangiji ya sada mu da dukkanin wasu alkhairansa da suke wannan rana ta Juma'a. To alhamdulillahi, za mu ɗora game da ba da gudunmawa akan cututtuka tare da kuma fa'idodinsu waɗanda za su magance waɗannan matsaloli. To a yau insha Allahu za mu ɗauki wata gaɓa wadda ciwo ne kuma ya zama ruwan dare tsakanin maza da kuma 'ya'ya mata gabaki ɗaya. To amma insha Allahu kafin mu yi bayani akan wannan ciwo, ya kamata mu togaciya ta ina wannan ciwo yake faruwa kuma bisa wani dalili yake faruwa. Wannan ciwo shine ake kiransa da surɗan, wato kansa, wato ciwon daji. Ku sani cewa ciwon dajin nan yana kama gurare marasa adadi a jikin mutum, wanda kuma yana illatar da su, wanda kuma idan mutum Allah bai sa ya dace da magani ba, to sai dai ciwon ya ringa growing, ya ta girma, ya ta girma, kuma in Allah ya kaddara wannan ciwo shine ajalinsa, ƙarshe kuma ya kai shi zuwa lahira. To mu sani cewa Ubangiji a jikinmu ya sanya mana magunguna, wanda ya sanya magungunan nan a cikin ƙoramu na glands, wato algudda a Larabci, wanda ya sanya ruwaye a cikin su na ɓangaren hormones. Kuma kowane ɓangare a jikin mutum akwai wannan glands ɗin, kuma akwai hormones ɗin da yake gurin, sannan kuma akwai irin amfanin da yake domin me ya taimaka wa jiki gurin ba shi kariya ga wasu cututtuka, ko kuma me idan wani ciwo zai faru a jikinka, wannan ruwa ya baka kariya a matsayin magani. To akwai abin da ake kira da gudanar ƙiya, wato thyroid glands da kuma parathyroid glands. Wannan ƙorama ce wadda Ubangiji ya sanya ta a ina? A huhu, a wuyan mutum kai, a wuyan mutum. Guda biyu ne su. To wannan ƙorama da Ubangiji ya sanya na ɓangaren thyroid da kuma ɓangaren parathyroid, wato gudanar ƙiya, Ubangiji ya sanya ta ne domin me? Ta baka kariya ga dukkanin waɗansu mai munanan cututtuka waɗanda suke iya karya garkuwar jikin mutum, wala kai ɗa namiji ne ko kuma ‘ya mace ce. Kamar misalin wane ciwo? Akwai misalin wannan shi ciwon na ɓangaren ciwon daji, wato kansa, sannan kuma akwai ciwon da ake kira da ɓangaren fibroid, wato shurin mahaifa, sannan kuma akwai ɓangaren uterine sarcomas, ƙuraje da suke fitowa a cikin mahaifa ta ‘ya mace, sannan kuma akwai abin da ake kira da ɓangaren tumor, wato ƙari da yake fitowa a jikin mutum a ko'ina. Abu na biyar shine akwai goiter wanda yake fitowa a wuyan mutum, shine maƙoƙo wanda Bahaushe kiransa da maƙoƙo. Wannan dukkanin waɗannan cututtuka suna faruwa ne sakamakon rashin lafiyar wannan ƙorama ta ɓangaren thyroid da kuma parathyroid glands da kuma abin da ake kira da gudatul kazari, wato adrenal glands, ƙoramar da take saman ƙoda. Suna faruwa ne sakamakon gurɓacewar waɗannan ƙoramu ko kuma ƙarancin ruwan da yake cikinsu, ko kuma ruwan ya kasance yayi yawa, saboda Ubangiji shi dukkanin wani abu da ka sani a jikin mutum ya daidaita shi ne bisa ikonsa. Ɗagawarsa daga wannan matakin da yake kai, to fa shine rashin lafiya, ko kuma mai gazawarsa daga wannan matakin shine rashin lafiya, ko kuma wata ƙwayar cuta ta ɓangaren bacterias ya shigo da gurɓata shi, to daga nan sai mutum ya samu kansa a cikin wannan yanayi na cuta wadda Ubangiji ya jarabe shi, ko ɓangaren wannan goiter maƙoƙo, ko wannan ɓangaren surɗan wato kansa, ko kuma mutum ya samu ɓangaren fibroid da ɓangaren shurin mahaifa da mata suke samun kansu. Da shi ma akwai baya ga wannan lalacewa wannan ruwa, akwai bayanai-bayanai akan estrogen wanda yana daga cikin ɗaukar tsawon lokaci da mace bata yi aure ba, wanda shi ma yana da alaƙa da ɓangaren shi wannan samuwar fibroid ɗin. Sannan da shi wannan ɓangaren tumor da yake iya fitowa wala a cikin 'ya'yan maraina ne ko kuma a jikin mutum, ko ta ciki ko ta waje, ko a jikin hanji ko a jikin tumbi. To duka waɗannan abubuwa da muka lissafa suna da alaƙa da gurɓacewar wannan ƙorama ta ɓangaren thyroid da parathyroid glands da kuma ɓangaren adrenal glands, wato gudatar kazari. To mu sani cewa wannan ciwo na ɓangaren daji Da ake ta bayani cewa menene dajin nan, kuma ta yaya ne yake yaɗuwa a jikin mutum. Lokacin da aka ce wannan ƙorama da take iya ba jikinka kariya ga munanan cututtuka, ga kumburi, ta samu rashin lafiya, to dukkanin jikinka ma zai iya samun rashin lafiya, kuma dukkanin jikinka zai iya faruwa da ciwon kansa. Kamar yadda muka faɗa cewa ciwon kansa ba guda ɗaya ba ne, yana kama gurare da yawa. A lokacin da aka ce an samu wannan matsala, to akan iya samun ciwon ya yi tasiri a ɓangaren da ya kama. Daga nan sai a samu cells ɗin gurin, wato tubalin halitta, sai ya ringa yin growing, sai ya ringa girma, saboda ya fitar da wani ƙari, an samu toshewar mai jijiyoyi, sensory fibers, da kuma ɓangaren capillaries networks wanda suke shigarwa da organs jini kuma suke fitar masa da shi. Daga nan wannan abun kawai sai ya zama uncontrolled, kawai sai nama ya ringa girma a wannan gurin, ya ringa girma, ya ringa girma, kuma ya kasance jini baya shiga kuma baya fita. To kaga daga nan gurin yake, daga nan ake samun ɗaukar zafin gurin. Daga nan ne kuma sai wannan ciwo na ɓangaren kansa ya faru. Mu sani cewa idan muka ɗauki ma ciwon da ya fi kowanne matsala a wannan lokaci, su ne guda biyu. Na farko akwai sur'anin sadayi da kuma sur'anin rahim, wato uterine cancer da kuma breast cancer. Mu sani cewa akwai ƙwayar cutar bacteria baya ga gurɓacewar wannan ruwa wanda ake kira da endometritis, wato iltihabu rahim, wacce ke kama mahaifa da kumbura ta, ta fara ɗaukar zafi. Daga nan idan aka samu wannan ƙwayar cuta kuma ga gurɓacewar wannan ruwa, to daga nan sai su haɗu, sai su fara kumbura mahaifar ƴa mace, ƴa mace ta fara yin bleeding, ko kuma me a samu fitowar shi wannan ɓangaren shurin mahaifa, wato fibroid. Mu sani cewa idan ya kasance kuma ɓangaren mama ciwon ya kama, yakan daskarar mai maman ƴa mace, dama kitse ne a ciki. Lokacin da aka ce an samu wannan ƙwayar cuta ko kuma an samu ƙarancin wannan ruwaye, sai gurin ya fara daskarewa. Daga nan sai a samu fitowar ƙullutu, saboda me? Jijiyoyin da suke cikin mama na ƴa mace ba sa yin aikin su yadda ya kamata. Daga nan sai ƴa mace samu wannan ƙullutu, ko kuma me ciwon ya bi saman fatan nononta. Daga nan ne take samun kanta nononta sai ya yi ja haka, ta ringa jin tsira a ciki, da kuma ɓangaren abu ne sha ɓangaren rashin jin daɗin jiki gabaki ɗaya. Duk da mun sani cewa ita wannan breast cancer, lokacin da aka ce akwai poor hygiene, shi kansa yakan ƙara taimakawa wurin ingiza ciwon. Lokacin da aka ce mace tana sosan mamanta da tsintsiya ko kuma da hannu, ta yi wani aiki bata wanke hannunta, ko kuma gurin shayar da jariri, akan iya samun wannan ciwo shi ma ya ta'azzara ta wannan ɓangare. To mu sani cewa wannan cututtuka na ɓangaren ciwon kansa da ake magana cewa, kamar yadda muka faɗa cewa akwai wannan uterine cancer, ciwon daji wanda yake faruwa a cikin mahaifa. Sannan akwai breast cancer, ciwon daji wanda yake faruwa a cikin maman ƴa mace. To mu sani cewa baya ga wannan ciwon cancer da muka lissafo, maza su ma akwai nasu, wanda akwai rectal cancer, ciwon da yake kama dubura. Lokacin da ciwon basir ya illatar da wannan guri, ya ringa tsiro, ya zama ciwon daji. Sannan akwai ɓangaren prostate cancer, wato ciwon daji wanda yake mai kama gaman mafitsarar ɗa namiji, wanda zai hana ɗa namiji yin fitsari, ko kuma me ya sakar da jijiyoyin gurin kawai fitsarin ya ringa fitowa, dole sai ka je asibiti an sa maka roba a cikin jikinka. Mu sani cewa abu na biyar akwai skin cancer, ciwon daji wanda yake kama fatar jikin mutum, shi ma wannan ciwon daji ne. Sannan mu sani cewa akwai abin da ake kira da ɓangaren testicular cancer, wato ciwon daji wanda yake kama 'ya'yan marena. 'Ya'yan marena su ma suna yin ciwon daji. Sannan akwai intestinal cancer, wato ciwon daji wanda yake kama cikin cikin mutum, ya illata shi, ya ringa kashin jini ko kuma aman jini. Sannan akwai abin da kira da ɓangaren cervical erosion cancer, wato surɗan unuqir rahim, ciwon daji wanda yake kama me yake kama wuyan mahaifa. Sannan akwai vulvar cancer, ciwon daji wanda yake kama farfajiyar gaban ƴa mace. Sannan akwai ɓangaren fallopian cancer, ciwon daji ne wanda shi kuma yake kama bututun fitowar ƙwayayen halitta daga cikin ovaries gland na ƴa mace. Sannan akwai shi kansa ovarian cancer ɗin, wato ciwon daji wanda yake kama inda ƙwai yake taruwa a jikin me a jikin ƴa mace. To mu sani cewa waɗannan su ne cututtuka na ɓangaren kansa da ake magana. Kansa ciwo ne guda ɗaya, amma kuma yana rarrabuwa a jikin mutum sai inda Ubangiji ya jarrabe ka ya kama maka. Wani wata ƴa macen mama zai kama mata, wata kuma breast ɗinta zai kama mata, wani namijin Gan mafitsararsa zai kama masa. Wani namijin penile cancer, wato ciwon da yake kama azzakarin ɗa namiji, kan gabansa zai kama ya haifar masa da matsaloli. To wannan su ne takaitaccen bayani da za mu iya yi game da wannan cututtuka na kansa wanda suke kashe mutane a wannan lokaci kuma suke addaban mutane. Wata ma sai ka samu cewa an yanke mata mahaifa ko kuma an yanke mata mamanta guda biyu, wanda kuma wannan ciwo in har ba a ƙone shi ba, to ko da ciwon sai an warke a lokacin yakan iya dawowa. To don haka sai mu tsaya, sai mu kiyaye, sai mu san wasu irin hanyoyi ya kamata mu bi domin mu kare kanmu ga wannan ciwon daji kafin ma ya kama mu. Don kullum abin da ake magana cewa preventing, rigakafi ya fi magani. Wani ciwon in ya kama ka sai ya ƙara maka dukkanin abin da Ubangiji ya baka na arzikinka, sai ya ƙara da shi baka samu lafiya ba. Don haka kafin wannan ciwon ya faru, me ya kamata ka bi na shawarar likitoci wurin kare kanka domin me ka samu kariya ga wannan ciwon? Don haka domin samun kariya ga wannan ciwo, ana samun abu ne shi a ɓangaren saiwar zogale. Aƙalla za ka samu kamar cokali 6, za kuma ka samu garafuni aƙalla kamar cokali 2 garinsa. Za ka haɗe su guri guda, ka haɗe su guri guda, za ka riƙa ɗiban teaspoon na shayi ka riƙa zubawa a ina, ka riƙa zubawa a cikin shayi ba madara kana sha. To insha Allahu wannan yana ɗauke da sinadaran da thyroid da kuma parathyroid da ɓangaren adrenal glands suke buƙata, wannan su ne suke baka kariya ga wannan ɓangaren cututtuka. Sannan kuma akwai magunguna waɗanda muka yi creating ɗinsu wanda suka shafi ɓangaren ita wannan ɓangaren anti-cancer ɗin, wanda mutum yana neman kariya shi wannan ɓangaren ciwon kansa ɗin, to zai iya contacting mu domin a ba shi waɗannan magunguna. Ko kuma idan ciwon ma ya faru na ɓangaren shi ciwon kansa ɗin, to mutum zai iya a tuntuɓar mu, shi ma akwai magunguna wanda muka yi providing ɗinsu special wanda suka magance wannan matsaloli na ɓangaren ciwon kansa, kuma a wani iri ne wanda suka kama jikin mutum. Cikin ikon Ubangiji mutum zai iya samun lafiya insha Allahu, ko kuma Ubangiji ya bashi kariya ga dukkanin kowane ciwon kansa. Don haka akwai misalin magani wanda muka yi shi wanda muka sa masa shine a wannan anti-cancer, wanda muka yi shi liquid a irin na asibiti ne. Ga misalinsa wanda liquid ne muka shi irin na asibiti, wanda kuma kamar da ake amfani da shi idan mutum yana neman, mace tana neman kariya ko ɗa namiji yana neman kariya ga ciwon kansa. To don haka ba wai shi kaɗai ba ne, akwai magunguna aƙalla kala biyar wanda za a haɗa, wanda misalinsa ne tare da wannan ɗan uwansa wanda muka sa masa shi ma antibiotic ne, da kuma sauran magunguna aƙalla guda uku wanda ake haɗa mutum, wanda idan mutum yana buƙata, yana neman kariya ga wannan ciwon na ɓangaren kansa. Ba wai sai ciwo ya faru ba, kamar yadda mutane suka ɗauka cewa dukkanin ciwon da ka gani yana faruwa a duniya ana so ka samu kariya ga ciwon kafin ya faru. Faruwarsa matsala ce, yakan iya ba wa likitoci matsala ko kuma ciwon ma ya fi ƙarfinsu gabaki ɗaya. Amma idan ka samu kariya kafin lokacin, ba wai sai mutum bai da lafiya yake shan magani ba. Idan aka ce ga wani ciwo an yi bayani a kansa, ana neman kariya a kansa, to yi ƙoƙari ka nemi masana ko kuma ka nemi maganin da zaka samu wannan ɓangaren a kariya ga wannan ciwo. Don haka insha Allah waɗannan magunguna da muka yi providing suna taimaka sosai game da shi ciwon wannan daji kowane iri ne. Insha Allah idan mutum ya tuntuɓe mu, insha Allah za a ba shi waɗannan magunguna kuma zai yi amfani da su kuma zai samu kariya, mace ko namiji ko yaro ko babba ko ƙarami ko babba, insha Allah zai amfani da su kuma za a samu lafiya. Don haka dukkanin wanda yake buƙatar ƙarin bayani game da wannan bayanai da muka yi na ɓangaren ciwon daji da kalolinsu a taƙaice, to insha Allah zai tuntuɓar mu a number waya kamar haka, ita ce 080 90 51 35 12. Insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Idan an ji daɗin wannan bidiyon, danna like, sannan ka tura abokai don su ma su ƙaru. Yi subscribe domin samun sabbin bidiyo.